Al'ummar Sakajiki da ke ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara. A jiya Talata, 17 ga watan Oktoba, shekara ta 2023, al'ummar wannan gari sun fito ƙwansu da kwarkwata, inda suka tare hanya domin yin zanga-zangar lumana na tabbatarwa gwamnatin Najeriya cewa suna buƙatar tsaro da kuma zaman lafiya a wannan yanki nasu. Al'ummar garin dai suna fama da matsalar tsaro, inda ya kasance ɓarayi suna shiga suna ɗauki ɗaiɗai da al'umma da kuma kashe jama'a ba a kan tsari ba. Inda suka bayyana cewa gwamnatin Najeriya tana sakaci da kuma rashin mai da hankali wajen ganin an magance matsalar ta rashin tsaro. Sun ƙara bayyana cewa gwamnatin jihar Zamfara suna kira na musamman ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, akan ya dawo da hayyacinsa wajen ganin cewa an samar da tsaro a yankunan da ke cikin ainihin wannan yanki na Ƙauran Namoda da kuma sauran sassa da ke jihar ta Zamfara. Sun bayyana cewa al'umma suna fama da tashin hankali, inda ya kasance ba za su iya bacci da idanunsu biyu a rufe ba, domin kuwa a koda yaushe ba dare ba rana haka zalika ɓarayin sukan shigo domin su yi ɓarna, domin su yi kidnapping ko kuma su ɗauki dukkanin abubuwan da suke son su ɗauka. Wannan garin dai sun ce suna fama da matsaloli wanda ya kasance a halin yanzu ko noma ba sa iya yi, domin kuwa 'yan ta'addan sun addabe su kuma sun hana su noma, wanda ya kasance noma kusan shi ne babban abin da suka dogara da shi. Da wannan dai suka fito jiya domin yin wannan zanga-zanga domin tabbatar wa gwamnatin Najeriya irin halin da suke ciki na ɗauki mataki domin ainihin ganin an magance wannan matsala ta rashin tsaro.